Assalamu alaikum, sunana Rufa'i Yakubu Liman. Eh, ina zaune a Kano State a Kawo Lambu. Eh to gaskiya ƙalubalen da na taɓa fuskanta a 2022, wannan shekarar da ta gabata kenan, gaskiya akwai lokacin da na yi aiki a kamfani, na kwana ina aiki. Na yi aiki tuƙuru ko don kwana na ina aiki, amma da na tashi sai suka cinye kuɗina suka hana ni. Sai kuma lokacin da cikina ya kama yin ciwo a kamfani, sai suka ce mun in fita in bar musu kamfaninsu, kar na mace musu a kamfani. Gaskiya wannan abun ya baƙanta mun, yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da na fuskanta a wannan shekarar da ta gabata. Eh gaskiya sauyin da nake so na gani a 2023 ɗin nan, sabuwar shekarar nan, ina so in ga na tsaya da ƙafafuwana. Eh, in ga na tsaya da ƙafafuwana, na kafa kasuwanci na, na samu jari, na kafa kasuwanci na wanda zai zamanto ni nake ɗaukan wasu aiki, ina ba wa wasu aiki. Eh to gaskiya sauyin da nake so na gani a ƙasata shine shuwagabanni na gari. Allah Ubangiji ka azurta mu da shuwagabanni na gari wanda za su riƙe mu amana, wanda za su dinga kawo mana ci gaba, sauyi a ƙasarmu. Allah Ubangiji ya haɗa mu da su. Shine babban abin da nake fata a wannan sabuwar shekara ta gabata. Wannan zaɓe kuma da yake gabatowa, Allah Ubangiji ya sa a yi a sa'a, a gama lafiya, a yi shi lafiya ba tare da wani tarzoma ba. Kuma Allah ka zaɓa mana shugaba na gari.
Sunana Dauda Ɗan Asabe Adakawa. Hakika na samu ƙalubale. Babban ƙalubalen da na samu shine na yajin aikin ma'aikatan jami'o'i, wanda wannan abu ya zama babban ƙalubale gare mu, musamman mu iyayen yara. Yadda ya kasancewa cewa wajen wata 7 ko 8 ba a karatu a jami'o'inmu. Wannan ya haifar mana da barazana ta tarbiyyar yaranmu da zamantakewarmu da su a cikin unguwa da a cikin gidajenmu ma. Wannan ya sa dukkan abin da muka yi tanadi domin tura 'ya'yayenmu makaranta ya zama cewa mun ɓarnatar da shi. Sannan kuma gashi dole mu yi tattalin wanda idan an koma karatun dole za mu yi amfani da shi wajen ganin sun tafi makarantar. Wannan ya karya mana tattalin arzikinmu a matsayinmu na masu iyali. Sai kuma ƙalubalen da ni da kaina na fuskanta. Ni da kaina ƙalubalen da na fuskanta shine bai wuce na fitintunu da rigingimu, inda a ƙasa ta Najeriya kowa yana so ya yi tafiya, amma kuma kowa ba zai iya yin tafiya ba. Dalilin me yasa haka? Duk inda ɗan Najeriya za shi, ba shi da kwanciyar hankali, ko dai dukiyarsa, ko rayukansa, ko lafiyarsa, duka suna cikin hatsari. Ɗan Najeriya ya kasance a cikin ƙasarsa, abin da ya fi tayar min da hankali, wato ya zama kamar ɗan gudunmawa, I mean ɗan gudun hijira a cikin ƙasar haihuwarsa ta gado. Wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne a gare ni. Hatta ni kaina ina so in yawata garuruka na Najeriya, amma ban samu ikon yin haka ba, kasancewar duk inda ka je ba ka da tabbaci na dawowa ko kare lafiyarka da dukiyarka. Wannan shine ƙalubalen da na samu a kan kaina bayan taɓewar tattalin arziki da kowa ya fuskanta a wannan ƙasa tamu mai albarka. Sai kuma yadda nake so in ga ƙasata ta zama a shekara ta 2023. Hakika ina da burin ƙasata ta zama cewa ƙasa mai yalwa da walwala al'umma. Ɗan Najeriya ya zama na yana da 'yanci kamar ɗan kowace ƙasa, a farfaɗo da martabarsa da mutuncinsa, kuma lallai a kiyaye haƙƙinsa a duk inda yake. Wannan ya zama wajibi kuma ya zama abin da nake fata ga ƙasata ta zama a kan gaba bayan samar da abubuwa na more rayuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Zara'u Sale Fantami, wacce kuka fi sani da Adaman Kamai a cikin shirin Daɗin Kowa. To alhamdulillah, shekara 2022 mun gode wa Allah kamar yadda muka tsinci kawunan mu a ciki. Ni ina zaune ne a garin jihar Kano a unguwar Tarauni. Sannan kuma ƙalubalen da nake fuskanta kullum dai bai wuce tambayoyi akan harkar mu na fina-finan Hausa ba, shine ƙalubalen da nake fuskanta. Kina da 'ya'ya, kina da miji, yaushe za ki yi aure? Shine abin da nake fuskanta. Sannan kuma a shekara ta 2023 idan Allah ya nuna mana, ina yi wa kaina fatan alkhairi. Allah kuma nake roƙo subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu da shuwagabanni na gari masu adalci wanda za su kawo mana ci gaba da zaman lafiya da yalwatan arziki a ƙasar mu Najeriya. Ina ma masoyanmu na faɗin duniya baki ɗaya fatan alkhairi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Sunana Muhammad Ibrahim Gumel. Ina zaune ne a unguwar Ɗorayi Babba da ke birnin Kano.
To, ƙalubalen da na fuskanta a cikin wannan shekara da mai wucewa ta 2022 ita ce, na so a ce na kammala karatuna na karatun digiri na uku a Jami'ar Ahmadu Bello University Zaria. To amma Ubangiji Allah bai kaddara haka ba. To, abin da nake fata a cikin wannan shekara mai kama ta 2023 shine Allah ya bani iko in aurar da 'ya'yana dukkan mata, sannan kuma wanda suka kammala karatu, Allah Ubangiji ya ba su aikin yi. Ita kuwa ƙasa ta Najeriya, fatan da nake mata, Allah Ubangiji ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, Allah ya kwantar da hankalinmu. Na gode.
Salamu alaikum. Sunana Shehu Hassan Kano. Ina zaune a unguwar Fagge a nan cikin jihar Kano. Wato ƙalubale ba za a rasa shi ba, domin babu shakka ni dai a wannan shekara mai ƙarewa na yi karo da ƙalubale musamman na tsadar kayayyakin abinci. Wannan shi ya fi damuna saboda al'amari ne na shafi ƙasa gabaki ɗaya. Babban fata na kuma shine a wannan shekara ta 2023 mai zuwa, Allah ya sa shugabanninmu su gane shine burina, su mai da hankali wajen kula da kuma yin cika alƙawuran da suka ɗauka wa al'umma. Sannan babban abin da nake buri a shekara ta 2023 ƙasarmu ta zama shine shugabanninmu su mai da hankali 100% wajen kula da sha'anin tsaro, sannan kuma su wato sassaita mana farashi da kuma irin yadda kuɗaɗenmu suke lalacewa, su koma kuma a tsaye da su, a samu dawowar ingancin su wayannan kuɗaɗe namu da kasuwancinmu na shiga da fita. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sunana Murjanatu G. Hassan, wacce aka fi sani da Murjanatu Diri. Ina zaune ne a garin Dirin Daji, Sakaba Local Government, Kebbi State. Babban ƙalubalen da na taɓa fuskanta a wannan shekara ta 2022, ƙalubale ba kowane iri ba ne kamar matsalar tsaro. Gaskiya muna fuskantar ƙalubale ta matsalar tsaro a yankinmu sosai da sosai, ba ko kaɗan ba. To, abin da nake fata a shekara 2023 shine wannan ƙalubalen da muke fuskanta na matsalar tsaro ta zamo ƙarshe, ba wai a yankinmu kaɗai ba, amma Najeriya gabaki ɗaya. Saboda ƙalubale ba na matsala ta matsalar tsaro ba ƙaramin ƙalubale ba ne, saboda sanadiyyar matsalar tsaro da yawan mutane sun rasa rayukansu. Mu a yankinmu da yawan mutane sun ma bar yankinmu. Noman da ake yi, da yawa wasu sun bar yankinmu, sun bar noman da suke yi, wanda yake noma da suke yi ta nan ne hanya wasu da yawa shine hanyar samun su. Gaskiya ba ƙaramin taɓa mu matsalar tsaro yayi ba. Ina kuma addu'a Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan matsala ta tsaro, ba ma a yankina kaɗai ba, ba a jiha na kaɗai ba, amma Najeriya gabaki ɗaya Allah ya kawo mana zaman lafiya.